أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi cikin wannan lokaci mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala isa mun dace da ni da ku, musamman cikin watan da ya wuce na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan shine sanadiyar rabotan mu gobe alkiyama. Kuma ina muku fatan alkhairi da fatan kun yi sallah lafiya. Bi iznillahi ta'ala, bayan sallah karatuttuka za su ci gaba da gudana fiye da ma yadda aka saba bi iznillahi ta'ala. Akwai tsare-tsare da shirye-shirye wanda ke gudana ta ƙasa. In Allah ya yarda za mu zo mu ringa karatu tuƙuru. Fatan mu dai duk abin da za mu, Allah subhanahu wa ta'ala isa mu dan shi, ya azurta mu da ikhlasi. Allah isa kuma abin ya zamanto ɗaukaka ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci zan yi kan wani bidiyo da na ji na Masussuka. Wato alal haƙiƙa ba wai raini ba ne ko cin mutunci ko zage-zage. A'a, haƙiƙanin gaskiya ni zan faɗi. Wallahi ban taɓa ganin wawa ba gidaje soko irin ɗan ƙalaƙato, wallahi ni ban taɓa gani ba. Ni dai Allah bai taɓa nuna mun ba wanda yake wawa ba gidaje wanda baya fahimta, mai doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa irin ɗan ƙalaƙato, wallahi ni ban taɓa gani ba. Fahimta ta ce kuma tsakani da Allah na faɗi, ni ban taɓa gani ba. Mutum ne haka zaka gan shi amma a sura, amma a tunani hito dabba ne. Mutum ne zaka gan shi da kaya a jikinsa amma tsirara yake tafiya. Tsaya ku ji wani bayani da Masussuka yake yi lokacin da aka yi masa wata tambaya. Tsaya ku ji, sannan sai mu bibiya mu haska. Wallahi da ni ban yi tsammanin akwai waɗansu ‘yan adam ba dabbobi ba da za su ringa sauraron wannan mutumin har su yadda da abin da zai faɗi. Wallahi ni ban wannan tunanin ba. Gani nake matsayinka na mai hankali, matsayinka na mutum ba dabba ba, ai Allah ya sa ma tunani da hankalin da zaka iya gane cewa wannan fa ba abin sauraro ba ne, wannan fa ba abin yadda ba ne, wannan ba abin bi ba ne. Masussuka kenan. Ni a tunanina kenan, ban taɓa tunanin cewa akwai wani mutum ba wai dabba ba fa, mutum kuma mai hankali da har zai yadda da da'awar wannan mutum. Wala ban taɓa wannan tsammanin ba, saboda ina yi wa al'umma kyakkyawan zato na cewa su ɗin ba dabbobi ba ne. Ina wa al'umma kyakkyawan zato su ɗin mutane ne. Ina wa al'umma kyakkyawan zato su ɗin suna da hankali. Shi yasa ban taɓa kawo za a samu wani da suran mutum ya bi Masussuka ba, wallahi ni ban taɓa kawowa ba. Wannan shine zaton da na yi wa al'umma kyakkyawan zato. Amma tsaya mu ji me yake cewa. Kai, Allah ya kyauta. Wallahi ban taɓa tsammanin za a samu mutum ba dabba ba fa. Tsaya ku ji, tsaya ku ji wani abu da aka tambaye shi. Ya salamu. Tsaya ku ji wani abu da aka tambaye shi, ku yi haƙuri da Allah. Na ɗan kunna ne to sai wani abu ya gifta kuma. To gashi nan za ku ji.
Farko za ka yi kabbara ne, shine ka kira ko kana za ka farko za ka yi kabbara ne, shine ka kira sunan Allah. Wala zikirullahi akbar. In ka ce Allahu akbar, ka kira sunan Allah. To me za ka karanta? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi.
Kamun a shiga wurin nan.
Karanta abun da aka yi maka wahayi na Alqur'ani.
Na'am.
Ashe
Sheikh, wannan kabaran nan ya ce kabaran nan ya je kabaran yake ai muna wannan kabaran mu ji.
Na'am.
Na ce wannan kabara ka ce an ce yayi kabara. To wannan kabaran nan yaya manzo Allah ya kabara a yi shi mu ji.
Shine gashi an je ayan shi sai karanta mashi da Allah ya ce utul ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Kaji yadda yake a cikin Alqur'ani.
Sai kaga kana make a an yi Alkur'ani da ake jan nan, gaskiya suna shigowa yanda ya kamata, amma ina so mu connect abinda ake yi zamanin manzala da zamanin mu. Nace kabbaran nan yau mun tsaya mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Ina so ka gaya mana ya manzon Allah yayi kabbaran nan, yanda domin yau yanda mu muke yi kenan, yanda manzon Allah
Yawwa.
To, wato duk da yake shi ma mai masa tambayar, saboda shi ba malami ba ne, ba shi da alaƙa da karatu, da ya tsaya akan cewa kabbara, amma sai kuma kamar iƙama yake so ya ce, ita ya ɗauka a matsayin kabbara. To amma duk da haka ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi yasa ake so 'yan jaridu ku tsaya ku yi karatu, amma duk da hakan ma ka yi ƙoƙari. Wato nan amsa ya bayar dangane da yin kabbara in za a buɗe sallah, shine wala zikrullahi akbar. Eh, shine a ce Allahu akbar. Kaga ni ina ganin ba mai hankali, mai ilimi, mai basira da zai kawo wannan ayar a matsayin ta ce a ce Allahu akbar. Ni ina tunanin ba mai hankali, mai basira, mai tunani, mai ilimi da zai ce wannan ayar hujja ce ka ce Allahu akbar in zaka tada sallah. Na farko, a misali na farko, yanzu in nace Allahu akbar shine wala zikrullahi akbar ko? To in nace Allahu a'zam fa, shi ma ya karɓu. In nace Allahu a'la, shi ma ya karɓu, tunda cewa ta yi wala zikrullahi akbar. In mun ɗauke ta akan cewa in za ka yi sallah ne ka ce Allahu akbar, in mun ɗauke ta akan haka kenan. Amma ayat ce wala zikrullahi akbar. Sannan wannan shin umarni ne ko kuma khabar ne ma? Shin al'amuru ne ko alkhabaru ne wala zikrullahi akbar din? To in ma an ɗauke ta a haka, in na ce Allahu a'azam yayi, shi ma ai wala zikrullahi akbar ne. In na ce Allahu a'ala, shi ma yayi, wala zikrullahi akbar ne. To me yasa kuka zaɓi Allahu akbar din? Waye ce ku zaɓe shi ku ta maimaita shi, ku ringa yin sa shi kaɗai? Baka cewa Allahu a'azam, baka cewa Allahu a'ala, baka faɗin haka, baka cewa Allahu ajal, baka duk faɗin haka, sai ka zaɓi Allahu akbar, shi kawai kake ta maimaitawa duk sanda za ka yi sallah. To waye ce ka tsaya a iyaka Allahu akbar ɗin, tunda Aisha ce wala zikrullahi akbar? To kaga wannan in ba soko ba da kiki, ba wanda zai yadda da cewa kai masussuka ka ba da amsa. Ke yasa ba wata amsa da ya bayar. Soko ko sokaye daƙiƙai ko dai daƙiƙi shine zai ce ka ba da hujjar ashe Allahu akbar. Amma tsaya mu ji me zai ce a gaba.
Yanda manzo Allah kuma ya yi kenan. To yaya mu za mu ya mu duba namun nan da na manzo Allah nan daidai ne? Shi yasa nake so ka yi muna irin na manzo Allah nan.
Na fahimci tambayan ka.
Na'am.
Yanzu kana magana in aka zo tashin farko zancen iƙama kake ko?
Na'am.
Ko ba iƙama ba?
Wannan ma ya isa, wannan ma ya yi. Shi kuma ikaman ya ake yi in ka zo ka tsaya?
Yawwa, ci gaba.
Na'am.
Wa idza nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ai da kiran sallah da ake yi da iƙama da kiran sallah duka su bace kiran sallah ce. Dan a lokacin da mutum ya zo ya tsaya zai yi iƙama, to a daidai lokacin duk duniya ta yadda ba a gama iƙama din, to ba a shiga sallah ba. Saboda na farko duk taron mamu in an kai 1000, To mutum ɗaya ne yake yin wannan iƙamai, ɗaya kenan. Na biyu kuma, bayan an gama ta, zaka ga ana ƙare ta sai liman ya waiwayo ya kalle ku, ya dubo yamma kenan, ya ce mai hansir ya kashe, a haɗa kafaɗa. Inda ko daga inda kuma ya ce Allahu akbar ɗin nan, to daga nan kuma ba zai sake.
Na fahimta, na fahimta.
Wato kaga yanzu ba Alƙur'ani yake bi ba, duniya yake bi. Wai duk duniya ta san aka fara iƙama ba a shiga sallah ba. Wato kai ba Alƙur'ani kake bi ba, duniya kake bi. Sannan kuma wai mutum ɗaya ne yake yi. To ka kawo ayar da ta ce mutum ɗaya ya yi wannan iƙamar, kawo ta. Kawo ayar da ta ce mutum ɗaya ya yi wannan iƙamar. Sannan ka yadda kuma har liman yakan jiyo ya ce a haɗa sahu, to duka kawo ayoyin mana. Kaga yanzu ga dukkanin mai hankali ya san wannan mutumin ba Alƙur'ani yake bi ba, kawai ɗan iskan gari ne, duniya yake bi. Tun da gashi yana cewa duk duniya ta yadda da kaza. Ai kamata ya kai da kace kawai Alƙur'ani zalla, sai ka ce to Alƙur'ani ne ya yadda da shi cewa kaza, sai ka kawo ayar da Alƙur'ani ya buga stam ya yadda da kaza din. Amma yanzu maganar duniya kake, wato ka ajiye Alƙur'ani a gefe. Shi yasa nace wallahi in dai ba wawa ba, na rantse da Allah ba mai bin wannan sokon sai wawa, sai ba gidaje, sai da kiki wanda bai yanda ka san dabba haka yake, shine zai yadda da maganganun wannan. Wallahi ni ban taɓa tunani cewa akwai wani mutum ba dabba ba da zai yadda da waya ya ringa sauraron wannan sokon. Wallahi ni ban ɗauka ba. Shi yasa za ku kwata kwata ni ban damu da masa raddi ba, saboda gani nake ai ko dabba yakan iya gane wannan mutumin soko ne, ballantana kai mutum ɗan adam. To kaga yanzu ya ajiye Alƙur'ani, duniya yanzu mutanen duniya su yake bi, sun yadda da kaza, mutum ɗaya ne yake iƙama, duk ya yadda da shi. To tsaya ku ji abin da kuma yake cewa.
Zai ƙara yin wata magana ba, ya riga ya shiga sallah.
Na fahimce ka, Sheikh Yahya.
Muna tare?
Muna nan tare. Na fahimce ka, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Wannan wurin duka magana na yadda da yadda kake magana, amma ina nufin yau abinda muke ciki, kuna sauraron mu akan Kibla FM, yanda mu muke ikama yau, muke son ka yi irin na manzo Allah nan. An karanta mana aya Alkur'ani, amma kaga ayan da aka karanta ne da ikaman da muke yi line by line, ɗaya bayan ɗaya, ba shi yanda ayan ne connecting shi kenan ba, ka gane ko? Shi yanda ayan ne, sai nake so ka yi nuna shi yanda manzo Allah yake yin nan. Ya so shi mu duba, mun zo mun saya ikaman da muke yin nan irin na manzo Allah ne gaskiya, amma ayan Alkur'anin nan, eh, ka karanta ya zaunu ya shiga, amma ikaman nan nake son ka yi duniya ya so mu ji. In mun ji mu doki karatu, in dai ba haka bane, ce mu ga kamar ke ashe namu nan da ba ne da manzo Allah. Ka fahimta? Shi yasa nake son ka yi muna ikaman na misali, kai zaka zo ka yi sallah, ka shigo, ikaman nan nake son ka gwada muna ya kake yin shi, kuma me yasa ya kuma da mu sinte shi cikin Alkur'ani nan. Ina so a taimaka muna da rai, domin mutane na so su gane irin wanga baban ga, domin sofa ka kyautata muna da bayanai da dama, amma wannan wangan ga wani ikaman nan, aya Alkur'ani da Alaramma ya karanta nan, eh, aya Alkur'ani yana da ƙarfi ya shiga, amma ikaman nan cikin aya Alkur'ani nan ba mu jin ikaman nan. Ka fahimta? Sai nake so ka yi muna ikaman nan mu ji, insha Allah ya taimaka. Bismillah.
Eh, muna tafiya tare da kai.
Na'am, insha Allah.
Yawwa.
Ba ƙaramin ɗan iska.
Kamar ayar da arama ya jawo mana, wa idza nadaytum ila salati, karanta.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Alama shi wani ya allazina amanu idza nudiya.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kaji yadda magana take. Yau dai mun tare akan tambaya da yake ne. Allah mai girma, duk hadisan da muka karanta ban ji an koma kansu ba, a ce wannan hadisan da aka karanta ban ji an dawo kansu ba, sai Allah ce wa iza nadaytum Ila salati takazuha huzu'an wa la'iban zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Ashe kiran sallah da iqama duk ma'anarsu ɗaya. Yanzu idan muna tare mu uku, daidai ne miƙin ce muku ku tashi mu je mu yi sallah, da Hausa kenan. Larabawa kuma sukan yi a duniyance, a yi da Larabci, a yi kururuwa, a ce a kiran sallah su yi shi da Larabci. Sannan kuma a lokacin da aka taru masallaci, na nesa kila bai san liman ya zo ba, za su
Wato yanzu dai abin da yake so ya ce shine da iƙama da kiran sallah ya ce duk ɗaya ne. Da iƙama da kiran sallah ya ce duk ɗaya ne. Sannan ya ce daidai yake a Hausa ka ce wa mutum ku tashi ku je ku yi sallah. Daidai yake a Hausa. Su Larabawa su ne suka zaɓi Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah har dai zuwa ƙarshe. Eh, amma ya ce da ka ce ku tashi ku je ku yi sallah, da kuma ka yi kiran sallah, da kuma ka yi iƙama, ya ce duk ɗaya ne. To in duk ɗaya ne, me yasa ake yin wannan bibiyu? Iƙama kenan. Me yasa ake yin wancan huɗu huɗu? Me yasa ake yi tunda duk ɗaya ne? Sa'an nan kuma yanzu me yasa ake dogon lafuza in dai kawai daidai yake da a Hausa a ce ku tashi ku je ku yi sallah? Dan Allah, in ba da ƙiƙi ba, waye zai janyo waɗannan ayoyin wai ya ce da iƙama da kiran sallah da ku tashi ku je ku yi sallah duk ɗaya ne? In ba da ƙiƙi ba, dan Allah waye zai faɗi wannan abu? Dan Allah, in ba da ƙiƙi ba. Shi yanzu nan wai amsa wai yake bayarwa. Shi yasa nace wallahi ni kyakkyawan zaton da nake wa al'umma, ban taɓa tunanin wani mutum ba dabba ba zai bi wannan mutumin. Wallahi ban taɓa tunani ba. Wallahi ban taɓa ɗaukan wani mutum fa ba dabba ba zai yadda da zantukan wannan mutumin. Wallahi ni ban taɓa ni tunani ba. Gani nake a Allah ya yi ka mai hankali, kai ba dabba ba ne, mutum ne. Sai ka san cewa to ka dai yanzu ɗaya yake da ka yi kiran sallah. Amma kiran sallan, to me yasa su ɗin ladanan masu kiran sallah da suke kiran sallah suke yi har ƙarshe? Kai ka taɓa jin wani ya fara kiran sallah ya zo hayya ala sala kawai ya yi shiru? Tunda in dai ka ce daidai yake da ku tashi ku je ku yi sallah, to ai kamata ya lafizan ai a taƙaita su, kamata ya a taƙaita su. To amma me yasa ake kaiwa ƙarshe in za a yi? Sannan me yasa kiran sallah ɗin ake wuri huɗu? Ba cewa ake kawai ku tashi ku je ku yi sallah ba, duk ɗaya ne da kiran sallah ɗin. To me yasa ake ta maimaitawa? Yanzu kenan a Hausa, a addinin wannan mutumin, kiran sallah in za ka yi sai ka ce ku tashi ku je ku yi sallah ɗaya, ku tashi ku je ku yi sallah biyu, ku tashi ku je ku yi sallah huɗu, ku tashi ku je ku yi sallah har ƙarshe. Idan kuma ta da iƙama za a yi, sai a faɗi da Hausa, a ce ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi sallah, kawai sai a ce Allahu akbar a addinin wannan mutumin, amma ba a addinin musulunci ba. A addinin musulunci shine wannan kiran sallah da ake wanda ya zo cikin hadisi. A addinin musulunci shine wannan iqama da ake yi wacce ta zo cikin hadisi. Amma a addinin wannan mutumin ba na musulunci ba, daidai yake da ku ce kawai ku tashi ku yi sallah a addinin wannan mutumin. Gaskiya dole a ce ma wakilin arna. Wallahi dole a ce ma wakilin arna. Da kiran sallah da iqama da ku tashi ku je ku yi sallah duk ɗaya ne. Larabawa ne su kawai suka sa a matsayin kiran sallah nasu. Mu Hausawa, to kai da kake Bahaushen, me yasa kuke kiran sallah ku? Me yasa kuke iqama ku? Ku Larabawan ne? Da Allah ku jiye min wawa. Ku Larabawan ne? Tunda Larabawa ne suka sa wancan, to ku ɗin me yasa da kuke ba Larabawa ba kuke yin iqama kuma irin tasu? Me yasa ku da ba Laraba ba kuke kiran sallah irin nasu? Tunda abin kawai al'ada ne. Gaskiya dole a ce ma wakilin arna.
Allah, ka cika wakilin arna. Shi yasa addinin wannan mutumin daban, addinin mu na musulunci daban. Amma tsaya mu ji kuma me yake cewa.
كنتم تعلمون.
Kaji yadda magana take. Yau dai mun tare akan tambaya da yake ne. Allah mai girma, duk hadisan da muka karanta ban ji an koma kansu ba. A ce wannan hadisan da aka karanta ban ji an dawo kansu ba. Sai Allah ce wa iza nadaytum ila salati takazuha huzu'an wa la'iban zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Ashe kiran sallah da iqama duk ma'anar su ɗaya. Yanzu idan muna tare mu uku, daidai ne miƙin ce muku ku tashi mu je mu yi sallah, da Hausa kenan. Larabawa kuma sukan yi a duniyance, a yi da Larabci, a yi kururuwa a ce a kiran sallah, su yi shi da Larabci. Sannan kuma a lokacin da aka taru masallaci, na nesa kila bai san liman ya zo ba, za su tashi su miƙe a ce to a tashi a yi sallah, liman ya riga ya zo. Shi ne da ake cewa qad qamatis salat, sallah ta riga ta tsaya don liman ga nan ya zo. Saboda haka suka tsara da Larabci. To ashe idan mutum ya zo yin sallah, yadda Allah ya umarci mumine cewa to a kira sallan dan sauran waɗanda ba su shirya ba su tashi su shirya. Da haka in kai da Larabci ka yi abin da Allah ya saka, don ya yi magana akan kiran sallah. In kai da Hausa ka yi abin da Allah ya saka. Kamar yadda da ka zo, in mutum ya miƙe tsaye ya faro maganar iƙama, shine na fara kawo ma cewa ita iƙaman nan a lokacin da aka fara ta har a ƙare ta, duk duniya ta yadda cewa ba a fara yin sallah ba, don a daidai lokacin ana magana, ana surutu, ana waiwayowa a kallo, a ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa. Amma a daidai lokacin da aka yi kabbara aka ce Allahu akbar, to daga nan kuma babu sauran wani wanda zai ƙara yin magana, dan an san an riga an shiga sallah.
Put it this way, mu aje shi hakan ga shai, mu aje shi ta hakan ga. Na zo na saya na ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ina wanga kalmomin ga ina fada yanda ka karanta ayoyin Alkur'ani na kagan ba haka duniya suka ji yanda na yin gaba. Shi yasa nake so manzo Allah irin yanda ya yi nan, yanda na fadan ga aka manzo Allah ya fada.
Wannan aiki ne Allah ya saka, kuma duk mutumin al'ummar duniya suna da yare, ana yi da Larabci, ana yi da Hausa. Yanzu in muna tare da kai lokacin sallah yayi, zan ce ma taso mu je mu yi sallah, ai da Hausa ka zan gaya maka.
Amma manzon Allah ba
Sannan idan muna mu huɗu, zan ce mana lokacin sallah yayi.
Na'am.
Da Hausa ka zan gaya maka.
Ba shakka haka nan ne.
Saboda haka shi ma wannan cewa a kira mutane zuwa ga sallah din, Allah ya umarta a yi ne. Dole zaka kwadaitar da al'umma, zaka gaya ma mutane ku tashi ku yi sallah. Saboda haka wannan shine aka yi da Larabci da yake
Wato kaga wannan mutumin, wato yanda yake so ya mayar da addinin musulunci, yana so ya danganta wani abu na rashin dacewa ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu koma cikin Alƙur'ani. Yanzu da Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, Allah ya ce bai ba komai ba a cikin Alƙur'ani sai da ya bayani. To yanzu wannan mutumin abin da yake nunawa kawai Allah cewa ya yi kiran sallah, Allah bai faɗi yanda za a yi kiran sallah ba. Wani in ya ga dama sai da Hausa ya ce ku tashi ku je ku yi sallah. Allah bai yi bayani ba kenan ko. Larabawa su kuma sai su da Larabci, shine Allahu akbar, Allahu akbar ɗin nan. Haka fam wannan yake cewa fa, haka wannan mutumin yake cewa kenan Allah bai yi bayanin yadda za a yi kiran sallah ba. Ɗaya yake Larabawa ne suka zaɓa, mu ma mu zaɓa kiran sallah dai Allah ya ce a yi kiran sallah, amma bai faɗi yadda za a yi ba. Kuma ka ce manzo Allah bai yi bayani ba. Yanzu kenan mutane Allah ya bari su yi bayani su yanda suka ga dama kenan, manzo Allah bai nuna ba. Wallahi wannan kafirci ne, kafirci ne. To su mutanen da ka faɗi haka, waye sa su? Waye ce su zaɓi wannan? Waye ce su zaɓi wannan? Laraba kace sun zaɓi na Larabcin nan Allahu akbar, Allahu akbar. Su ma Hausawa in suka ce a tashi aje ai sallah, duk kiran sallah suka yi ko? To waye sa su su zaɓa? Kuma ina laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, shi ma babu ita, ka shafa wannan ayar, babu ita. Shi yasa nace wannan mutumin fa wani addini yake daban fa jama'a fa, wani addinin sa yake daban, wakilin arna ne.
Yanzu ya mayar da addinin zuwa ga ƙwaƙwalen mutane. Larabawa su yanda suka ga dama, Hausawa su yanda suka ga dama. Kai Bahaushe ka ce ku tashi aje ai sallah. Allah ya ce kai kiran sallah. Laraba su ce Allahu akbar. Yanzu mutane ne kama yadda addinin wajen su su yanda suka ga dama. Amma ka ce manzon Allah shi bai ba. Shi yasa na ce wallahi ban taɓa tunanin akwai mutum ba dabba ba da zai bi wannan mutumin. Ban taɓa wannan tunani ba, saboda gani nake ai Allah ya yi ka mai hankali. Zaka san wannan mutumin wawa ne. Zaka san wannan mutumin babu ƙwaƙwalwa a cikin kansa. Ni a fahimta ta kenan. To Allah ya kyauta. Za mu sa number waya. Cap. Allah ka keɓo bayi. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Allah ya kyauta. Wala ban taɓa tunanin cewa za a samu wani ba dabba ba ya yadda da irin waɗannan soki burutsu da hauka na wannan bagidaje. Wala ban taɓa tsammanin za a samu ba. Shi yasa za ku ga ni ban fiya tankawa ba ko in ce ma zan masa raji. To ai gani nake ai in dai kai ba dabba ba ne, ai ka san wannan akan bata yake. Abin da nake gani kenan. Kaga dai yanzu ya mayar da addinin wajen Hausawa da Larabawa, duk su yanda suka ga dama. Kai in ka ga dama a matsayinka na Bahaushe sai ka ce ku tashi ku je ku yi sallah, kiran sallah kenan. Saboda Allah cewa yi ka yi kiran sallah din. Iza nudiya lis salati Allah ya ce. Ko da haka kai yanzu Bahaushe sai ka zaɓi ku tashi ku je ku yi sallah. Shi kuma Balarabe shine sai ya zaɓi Allahu akbar. To wanne manzon Allah ya zaɓa? Kai ka ce bai yi magana ba. Yanzu Larabawa ne suka zaɓan mana. Larabawa aka aiko, ba Annabi Muhammadu ba kenan. Shi ka ce shi bai zaɓa ba. Allah ya kyauta tu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ina kwana, ina gajiya?
An tashi lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah Sheikh, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah. Nace wai kai wanne kai ka zaɓa, kai na Larabawan ka zaɓa ko na Bahaushe?
A to ai shi wato masussuka malam da kake ganin shi nan. Wallahi malam, har gara arna ma da shi, saboda arna kowa ya san arna ne. To amma shi wannan masussuka yanzu fa duk tambayar da wannan ɗan jarida ya mushi fa, duk bayanin da ya kafa da kwakwalwar shi ya kawo bayanin, babu aya, ba wai karanto ayoyi ba yayi, a'a, shi fahimtar shi ce yake so ya gamsar da shi wannan ɗan jarida. Babu aya ko ɗaya, amma shi ya sa mutane, ya toshe wa mutane hanyar da za su yi bayanin manzon Allah. Shi yanzu dole sai an bi bayani shi duk wannan ba bayanin ayan ne, wannan ayar sallah ɗin nan dai, a kira sallah da bakin shi da Hausan shi ya kirkiro da kwakwalwar shi, amma ya toshe wa mutane kwakwalwar kar su bi abin da manzon Allah, fassarar manzon Allah ko bayanin manzon Allah. Kuma wai duk da haka malam, kamar yadda ka faɗa, sai wanda kwakwalwar shi ta sai turbuɗaɗɗe, wanda ɓatacce na gaske shine zai bi abin da wannan mutum yake faɗa. Amma abun mamaki, ni ba mabiyansa ba, tunda su wayannan daman can duk hanyar su da ba ma shi ba, wa'yansu mutane da suke ganin wai akan gaskiya yake saboda ai Qur'ani yake karantawa, wallahi su ne suke ban mamaki.
Kai, Allah ya kyau. A'a, akwai dama musulmai da suke masa kallon yanzu wannan bayanin da ya alqur'ani ne.
To ai wa'yansu yanzu kamar wa'yansu yan ɗariku ai gani suke akan daidai yake, kuma ba fa jahilan ba fa, malaman fa.
A'a, su wa'annan Su wa'annan ai ka rabu da su.
Malaman fa.
In ana magana addini ka ringa sa irin wa'annan. Shek ainihi.
To ka gani.
Su wannan ai matsalar su Shehu Tijjani.
To abun mamaki.
Eh, ai matsalar su Shehu Tijjani. In dai ba zai zagi Shehu Tijjani ba, to ya zagi kowa ma a duniyan nan. Su ai bai gani.
To yanzu malam, saboda Allah malam, wanda ya zo ya ce bai yadda da hadisi ba kwata-kwata, ta ina Shehu Tijjani ya sha?
Ga masu hankali kenan.
Kenan dukkan su ba su da hankali wayannan wanda suke yadda da shi din. Na yadda malam. Allah ba su da shi, eh.
Eh, san ba su da hankali.
A ba su da shi.
Ai su hankalin su Shehu Tijjani, in dai ba ka taba shi ba to ka taba kowa.
To ai Ni kuma abin ni duk mai hankali ya kamata ya san cewa duk wanda ya ce ba hadisi to ya rushe Shehu Tijjani kwata-kwata.
Allah ya kyauta.
Tunda Shehu Tijjani ba cikin Alkur'ani, abin da ya zo da shi ba cikin Alkur'ani yake ba. Abin da suka makale wa din ba a cikin Alkur'ani yake ba, hadisin ne. To ya ce babu hadisi. To idan girman Allah, ta ina shi ya tsuguna, a ina zai tsuguna? a gurin da wannan mutum yake.
Su wayannan fa kana Su wayannan fa kana ji fa, addinin su Tijjaniya fa. Shi yasa ka daina wai tunani ko kana ganin cewa a'a, wai wannan mutumin yana rusa musulunci za su ji haushi fa. Addinin su fa Tijjaniya wannan fa. Wallahi shine addinin su. Shehu Tijjani shine Allahn su, shine annabin su. In dai an taɓa shi, to za su ɓata rai, za su ci mutunci, za su yi zage-zage, maulana maulana. Amma a taɓa annabi ko a taɓa Allah ba ta gano su ba fa. Su wayannan ka daina sa su a cikin lissafi.
To yanzu duk san makar kenan ta hanyar su da tunda shi din ma Alkur'anin da ya ce ya dogara da shi, maimakon ya zama alkhairi wa Alkur'ani, sai ya zama sharri, sai ya zame ma Alkur'ani sharri.
Ai daman shi Alqur'ani manzo Allah yayi bayani ne. Shi hujjatan laka ne au alaika.
Na'am.
Dan ka karanta ko ka san shi, ko dai ya zamanto hujja gare ka ko dai ya zamanto hujja a kanka.
Ya kanka.
Ai dama a haka yake. Allah ya kyauta.
To amma yanzu malam,
suna kira, na'am.
Eh malam, tambaya ɗaya na ce, kamar yanzu irin su masu suka ɗin nan da suka ce su da Alƙur'ani kaɗai suke aiki. Yanzu a cikin Alƙur'anin nan duk ina ganin duk wani tantirin arne zai iya ɗaukan Alƙur'anin ne ya ce da shi shi ma yake, kuma zai iya fassara shi da irin fahimtar da shi yake da ita kuma ta zauna.
Ai kana ji, shi yasa a aƙida ta musulunci ta Ahlus sunna zaka ji an faɗi kaifiyatul istidlali ko turuqul istidlali, sai a ce alkitabu was sunnatu ala fahmi salafil umma. Shi yasa ake ce akan fahimtar magabata ai. Saboda ai in aka ƙyale ƙofa, kana ji, in aka ƙyale ƙofa, wallahi wani zai rusa musulunci da janyo ayoyin ne a bisa fahimtarsa. Ai wannan yanzu ai rusa addini yake, amma akan fahimtar wa.
Abin da nake so ma ni inda mutane masu fahimta kenan sosai.
Ga wani Idris nan, ga wani nan Salisu Idris ya ce kaji da ki a ba matsala, kai kira Salisu Idris. Ai ku illar ku ba kwa kiran waya. Ga number waya nan tsa'in sa ma ita, sai dai ku je ku ta zage zage. Shi yasa bana duba ma comment. Ai kamata yanzu ku zo ku ƙura Alkanawi, illar ku kenan, illar ku kenan. Shi yasa bana duba comment. Ai ku ba za ku iya kira ba. Shi masussukan gashi matsoraci nan nan, wani yaro ya tsare shi zai masa tambaya, ya rikice kuma ya zo yana ƙarya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na barka da ɗan uwa, da wa muke magana?
Malam, barka da malamin da lafiya na gajiya.
Alhamdulillah. Ka ji abin da muke tattaunawa ko na kan batun kiran sallah da iqama?
Haka ne, na ji.
To me zaka ce akai?
Na ji malam. Bai malam, ni abin da zan ce ne. Wasu mutanen fa yanzu in ba kiran sallah suka ji ba, ba sa san. Haka da musamman irin su musamman irin tsakan dare in aka ɗauke wuta.
Wato kana ji, ba wai kiran sallar ko waɗansu mutanen ba sa, a'a, yanayin kiran sallar ka yarda da abin da ya faɗi, ya ce Larabawa ne suka zaɓi a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce su kuma Hausawa za su iya cewa ku tashi ku je ku yi sallah, sun yi kiran sallah kenan, wai saboda ai Allah cewa ya ai kiran sallah. Da haka yanzu Allah ya ban mutane su zaɓa wa kansu irin abin da za su yi na kiran sallah ɗin, amma manzon Allah bai zaɓa ba, sahabbai ba su zaɓa ba, Hausawa su zaɓa, Larabawa su zaɓa, in ji shi. To wannan ya samu matsalar network, ƴan uwa. Ga nan ba na abin akwai ban takaici. Yanzu Larabawa ne suka zaɓan mana wannan kiran sallar. To kai a matsayinka kai na Bahaushe, Ko da yake ai ka zaɓan mana shine wai ku tashi ku yi sallah. Kai, wannan mutumin akwai wawa wallahi, akwai daƙiƙi. Allah, masussuka ɗin nan akwai daƙiƙi. Kai, Allah kyau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Muhammad.
Karmakallahu, Muhammad Sibawaihi ne daga Saudiya.
To, Malam Muhammad Sibawaihi daga Saudiya, barka da zuwa, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana malam. Abin da kai kuma na neman lada ma 'yan uwa da marayu, Allah ya sa maka a mizani.
Amin, amin, kuma Allah ya saka muku da alkhairi kuma.
Allah ya baka gidan aljanna tare da iyalanka da maluman masu bin sunnar Annabi
Duk gaba ɗaya Allah ya ba mu. Jazakumullahu khairan. Addu'a mai kyau, na ji daɗi.
A
Na'am.
Karmakallahu, ni abin da nake faɗi yanzu kamar tambaya ne zan yi. Menene yasa to shi da aka ce an saka a yi muƙabala da shi, abun wai ya tafi a haka, kuma shi wannan masu sukan arne ne ya shiga cikin musulunci, kuma har yanzu ba wani abu? Ai ba zama za a yi ba ne a tantance gaskiya da ƙarya? To ya za a ce abun ya tafi wai a haka? To mu kuma yana cikin jikinmu na Alƙur'ani namu ne, to kuma abba shi ta iskanci da shi haka, shi kenan.
Wato kana ji, ka san ai da aka zo ana cewa za a zauna, wa'insu matasa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun je gurin gwamnati sun buƙaci a ba su dama su zauna da shi. To daga sanda ya ga cewa gwamnati za ta yadda, shine sai ya ringa bin arna, iyayen gidansa kenan, ya ringa bin su, ya tafi Jos, ya tafi ina ne, ya ringa neman tallafin su da taimakon su. Saboda su yake wa aiki. Kuma sai Allah ya jarrabe mu, ƙasar ba ƙasar musulunci ba ce. Wato ba a yin shari'a da constitution ɗin musulunci. Ka gane? To shi yasa yanzu haka sai ya zamanto cewa da wuya abin nan ya yiwu, saboda za a ce ai yana da ‘yanci, dan a ƙa'idar ƙasar duk abin da kace shi zaka bautatawa kana da right. Ka gane? To sai ya fake da wannan, ya nemi iyayen gidansa arna, ya ringa zuwa wajensu suna tattaunawa, su shigo cikin lamarin. Kaga tun daga nan in mutum yana da basira zai gane to wannan mutumin arne ne shi ma, saboda arna su ne ‘yan uwansu. Haka Allah ya ce, wa man yatawallahum minkum fa huwa minhum. Allah ya ce duk wanda ya jibince su daga cikin ku to yana daga cikin su. Kaga da yake arnan su ne nasa, ai su ya tafi yana neman tallafin su, za a yi masa tsiye. Kaga iyayen gidansa kenan. Shi yasa
To amma mu Qur'anin mu ne kuma, malam.
Eh, to ka san yanda dai ka sani dai, yanda nace ma ƙasar sai a hankali, to haka ne. Tunda ai sai ya yadda zai zauna. In bai yadda zai zauna ba fa, tunda su ma yanda suka nuna, su ma matasan, ba wai a'a a nuna masa ƙarfin gwamnati ba, ai ba haka suka nuna ba. A'a, a zo yawwa, to zaman ne shi kuma baya so a yi a ƙure shi, saboda ƙila waɗanda yake wa aikin ko kwangilar da aka bashi ƙila za ta yanke ai.
Shi ne ai, to mu ma kuma ahli sunna mu ma za mu ji daɗi, amma yanzu kaga an bar shi ne yana cikin kura da fatar akuya ne.
To Allah ya kyauta.
Ya ɗauko Qur'ani ya fassara shi fassarar gatari, ya kuma shiga cikin ya dinga cewa shi bai yarda da manzon Allah bayanin sa ba, shi kuma ya je bayani, kuma mu muna ji muna kallo. Ni yanzu raɗa shi yanzu gwamna ba yadda za a iya ce a to ya zo a zauna din, tunda ai zama ne, malam.
To Allah ya sa su yadda, amma dai kaji ya ce ku kiran sallar ku shine ku tashi ku je ku yi sallah. Su
Arne ne.
Su Laraba kuma shine Allahu akbar, Allahu akbar shine suka zaba, amma manzon Allah bai zaba ba.
Allah ya isa tsakanin mu da shi.
Kai, Allah ya kyauta. Wannan mutum wallahi nace ba ƙaramin dan iska ba ne ba. Allah, ba ƙaramin dan iska ba ne. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya saka da alkhairi. Tsaya mu ɗau wani kola din.
Malam Sibawaihi. Ina ganin babu wani, da haka ina ganin anan za mu tsaya. Wato kamar yadda na faɗi, na ce tabbas masussuka babu mutumin da Allah ya yi shi mutum ba dabba ba, ya sa masa hankali, shi ba mahaukaci ba, wallahi da zai ringa gamsuwa da kai har yana bin kama, har yana sauraron ka, har yana yadda da abin da kake faɗi. Yanzu ka zo ka ce da kiran sallah da ake da iƙama, kace duk ma'anarsu ɗaya. Sannan kace da a ce a tashi a je a yi sallah duk ɗaya ne. Allah ce ya yi kiran sallah, iza nudiya lis salati. Da haka Allah ce ya yi kiran sallah. Allah bai faɗi yadda za a yi kiran sallah ba, ya bar jama'a su zaɓa. Haka fa kace Hausawa su zaɓi ku tashi ku je ku yi sallah, Laraba suka zaɓi Allahu akbar, Allahu akbar. Amma manzon Allah bai zaɓa ba, shi da aka saukar wa Alƙur'anin shi bai zaɓa ba, Laraba ne suka zaɓa. Manzon Allah bai zaɓa ba, Hausawa suka zaɓa a tashi aje a yi sallah. Amma shi manzon Allah bai zaɓa ba ko kai, amma akwai da ƙiƙi a nan. To su Larabawan waye ce su zaɓi wannan? Hausawan waye ce su zaɓi wannan? Kuma waye zaɓan musu? Kenan yanzu bauta wa Allah ake da tunani da ƙwaƙwalwa da hankalin jama'a kenan. Yanzu sai ka zaɓi yadda za ka yi kiran sallah. Sannan ka janyo aya wala zikrullahi akbar, shine hujjar a ce Allahu akbar. To in nace Allahu a'azam yayi haka, in nace Allahu a'ala yayi, shi ma zikirullahi ne ai, ba zikirullahi bane? To me yasa aka takaitu akan wannan? Sannan shi ma Bahaushe yana da nasa wanda yake, tunda ka ce wancan Larabawa ne suka zaɓa, to shi kuma Bahaushe idan zai yi wannan kabbarar yaya zai faɗi da Hausa? Kamar yadda ka faɗi na kiran sallah, ku tashi ku je ku yi sallah, to in ya shigo cikin sallar yaya zai faɗi shi kuma? Tunda Laraba sun zaɓi Allahu akbar, to shi Bahaushe wanne zai zaɓa? To Allah ya kyauta. Shi yasa wallahi babu mai bin ka sai da ƙiƙi, wallahi babu mai bin ka sai mahaukaci. Allah, babu mai bin ka sai fanko a ƙwaƙwalwarsa. Kai ga ka da ƙiƙi, su ga su da ƙiƙai. Ɗan jarida ya bi ya rikita ka, ka kasa ka bashi amsa ko ɗaya. Allah ya kyauta, sai an jima.